Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 7. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Karɓa ya shi ma da alama baya son idanuwan shi ya bar kanta. Kaiwa ya zo yi daidai bakin shi zai yi bismillah ta yi wani fari da idanuwanta. Haɗi da yin ƙasa sosai da murya ta ce, "Ka ga yadda kai kyau kuwa?" Jin yadda bakin shi ya bushe ya sa shi manta bismillah ɗin da zai yi. Ya kwankwaɗe juice ɗin gabaki ɗaya yana ajiye kofin a ƙasa. Murmushin nasara ta yi, aikan ko dubu nawa malam ya yanke mata, ba za ta ji komai ba, za ta biya shi. Irin wannan aiki haka? Kanshi ta ga ya dafe cikin hannuwan shi, idanuwa kawai ta zuba tana kallon shi, ji yake duniyar gaba ɗaya tana wulwula mishi. Ga cikin shi da ke zafi kamar ba abin sanyi ya zuba mishi ba. Ƙafafuwan shi ya ja daga ƙasa ya ɗora su kan kujera, ya zame yana kwanciya haɗi da rufe idanuwan shi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Kada ku manta da danna mana subscribe, ga waɗanda suka danna mana kuma kada su manta da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode. Bai sake sanin abin da ake ba, wani irin bacci ya yi da ya kwana biyu bai ba. Sanda ya tashi har yamma ta yi sosai, agogon da ke hannun shi ya duba, bai sallar azahar ba balle la'asar. Ga har 5:30 ko yunwa baya ji saboda tashin hankalin rasa sallah da ya yi har guda biyu a jere. Yana miƙewa Hajiya Biba na fitowa daga ɗakinta ta kalle shi. Ya aka yi baki tashe ni ba, ban yi sallah ba? ‘Yar dariya ta yi, kana ta bacci ne, ba na son damunka. Ka ci abinci sai ka yi sallar. Girgiza mata kai yayi ya ce mata gida zan tafi. Duk da ta ji babu daɗi ba ta nuna mishi ba a fuska. Lokaci kaɗan ya rage ta gama kama shi a hannunta sosai. Sai yaushe nan? Kallon ta yayi sosai yana tunanin ya zai yi ya kwana bai ganta ba. Tashin hankalin hakan ya sa cikin shi kullewa, da ƙyar ya ce zan dawo gobe in Allah ya kai mu. Allah ya kawo min kai lafiya, mu je in raka ka. Kai ya iya ɗaga mata ta raka shi ya hau mashin ɗin shi. Akwai wani abu sananne tattara da rakiyar da ta yi mishi. Iri ɗaya ne da wani abu da ya kasa tunowa. Son tunowa amma hakan ya gagara. Rakiyar da ta yi mishi yana neman saka mishi wani ciwo. Ya ja mashin ɗin shi ya fice yana nufar hanyar gida, ƙuncin da yake ji kamin ya ga Hajiya Biba na sake dawo mishi da ƙarfin da ya fi na farko. Marubuciyar ta ƙara da cewa, da na tashi yau abin da ban taɓa yi ba na yi, shin in yau aka sanar da ni ita ce rana ɗaya tak ta ƙarshe da nake da ita, me zan yi? Abubuwa da yawa suka dinga yi min yawo, tunanin me nake da shi na guzurin zaman kabari da zan tafi da shi ya fi komai rikita ni. Wace shaida mutane za su yi a kaina lokacin da babu ni? Ya saka ni son sake abubuwa da yawa cikin halayyata. Tunanin mutane da na ƙullata ya dame ni. Tunanin mutanen da na ɓata wa rai ya saka ni jin ƙunci. Nafilata ba ta da yawa, salatina ba shi da yawa. Karatun Alƙur'anin da na yi ba mai yawa ba ne.
Ina da gyara sosai da nake son yi kamin na tafi na bar duniya. Mutanen da nake son ba haƙuri, mutanen da nake son roƙa su yafe min, mutanen da nake son yafewa. Abin da nake so in samu a kabarina amma lokaci ya min kaɗan. ‘Yan uwa, yau za ta iya zama ta ƙarshe tamu. Mu yi rayuwa a kowace rana kamar ba za mu sake samun wata ba. Mu yi ayyuka masu kyau, mu zauna da kowa lafiya kamar ba za mu sake samun wata damar ba. Mutuwa ba ta sallama, abin da muka yi shi za mu samu, babu ƙari kuma babu ragi. Allah ka yafe mana, ka sauƙaƙa mana kwanciyar kabari, amin summa amin. Ni ma na ƙara da cewa Allah ya saka mata da mafificin alkhairi da wannan addu'a tata. Tun farkon satin har ƙarshen shi, Aisha ta rasa gane kan Auwal. Tun tana iya ƙoƙarinta wajen ganin yaran ba su gane akwai matsala tattare da abbansu ba, har ta haƙura. Gara ma Sajida, don in ka ga murmushi a fuskar shi cikin gidan yanzu to Sajida ke bayyana shi. Tunda aka haife ta wata irin shaƙuwa ke tsakaninta da abban nata. Har yanzu da canji ya same shi da Aisha ta rasa ko daga ina matsalar take. Akwai shaƙuwar nan duk da bata kai ƙarfin ta da ba. Idanuwa ta ɗauka ta saka mishi, duk dare tana tashi da sallolinta ta gabatar da addu'o'i abinta. Yanzu ma zaune take kan gado tun ranar Asabar ce. Ba aiki sosai dama, ranar suke zama su ɗan huta. Tana ta kallon Auwal ɗin yana kai kawo cikin ɗakin, ita take taya shi shiryawa da yanzu kam baya so. Tana taɓa mishi komai zai fara sa mata ido. Idanuwa ta saka mishi ba don baya mata ciwo ba, sai don hakan zai fi musu sauƙi su dukansu. Wani farin yadi ne ya saka, ya ɗauki baƙar hula ya ɗora, turarurruka ya feshe jikin shi da su. Sannan ya ɗauko briefcase ɗin shi da yake zuwa ofis da ita, ya ɗauko wasu kayan kala biyu ya saka a ciki. Kasa jurewa ta yi ta ce mishi, "Sai ina haka?" Yanda ya yamutsa fuska kamar jin muryarta kawai wata takura ce a wajen. Shi ya sa wani abu mai zafi ya sokar mata zuciya. Kamar ba zai amsa mata ba can ya ce, "Za mu bar gari da yaya, sai ranar Litinin za mu dawo." Lumshe idanuwa ta yi tana kiran sunayen Allah a ranta. Tana ƙin barin zuciyarta karanta mata abin da ta gani a fuskar Auwal. Ko me yake faruwa bai kai girman abin da bai taɓa shiga tsakaninsu ya samu wajen zama ba, ba za ta bari ba. Buɗe idanuwanta ta yi tana ƙaƙalo murmushi ta ɗora a fuskarta da faɗin, "Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ai da ka karya kafin ka fita." Girgiza mata kai yayi ya tsuguna gefen gado ya ɗauko takalman shi ya ɗauki jakar shi yana ficewa daga ɗakin. Ba tare da ya juyo ya sake ce mata komai ba. Miƙewa ta yi ta bi bayan shi yana tsaye bakin ƙofar falon yana saka takalma. Ganin ya sa kai ya fice bai ce mata komai ba ya sa ta sake bin shi har tsakar gida. Ba kai ma yaran sallama ba fa, ta faɗi a daƙile ya ce, "Ki faɗa musu na tafi." Sauke numfashi ta yi, wata ya ƙare fa, islamiyyar yara. Juyowa ya a fusace ya ce, "Meye matsalar ki wai Aisha? Na kula ba kya son ganin farin ciki na ne ko me?" Da mamaki take kallon shi a raunane ta ce, "Me ya kawo wannan maganar kuma? Ni ce ba na son ganin farin cikin naka Abban Sajida?" Runtse idanuwa ya buɗe su da alamar takurar da yake ciki ba ƙarama ba ce. Danne abin da take ji ta yi ta ƙarasa inda yake tsaye. Masa baya ganin tana shirin haɗa jikinta da nashi. Kallon shi take tun shekaran jiya wannan abin ya fara. Rashin son ta matso kusa da shi. "Allah ya tsare hanya, Allah ya dawo da ku lafiya, ka kula da kanka." Ta faɗi da ƙyar tana juyawa da sauri ta bar wajen.
Bayan ta ya bi da kallo har ta shige falon su. Idan akwai sauran abin da yake ji a kan Aisha, bai wuce takura da ƙunci ba. In yana gidan ji yake kamar ana hura mashi wuta. Shekaran jiya ma tana ɗora hannunta a jikin shi ya ji kamar wanda ta goga mai barkono. Sai ƙarshen gadon ya matsa ya bata waje. Wucewa ya abin shi yana saka ƙafa ya fita daga gidan. Ya ji kamar an cire mishi kaya, har numfashi ya sake shaƙa ya canja gaba ɗaya. Gefen gado ta zauna, jikinta ya ɗauki ɗumi da alamar zazzaɓi ke shirin kama ta. Hawaye ne masu ɗumi suka zubo mata. Ta sa hannu ta goge su. A karo na farko a aurensu da Auwal ya jefe ta da maganganu masu zafin gaske. Ta ɗauka shi zai yi shaidar ta kan ta fi kowa son farin cikin shi. Ba iya nan ya tsaya ba, sai da ya haɗa da nuna mata yanda baya son jikinta ya taɓa nashi. Ba ta manta ba yanda ya kama hannunta cikin hanzari ya ɗauke daga jikin shi ba shekaran jiya, abin yana mata yawo. Kamar yadda za ta shafa mishi wata wuta haka ya ji. Wasu hawayen suka sake zubo mata. Ta nuna ko kuɗin cefanen da za su yi a kwana biyun nan bai bari ba. Ita abin yana mata ciwo nesa ba kusa ba ma kuwa. Gaba ɗaya abin duniya ya zo ya yi mata yawa. Tunawa ta yi da kuɗi a hannunta. Kuɗi a hannunta har na wata 2 da bata taɓa su ba. Ta saka hawayenta duka ta goge fuskarta. Sannan ta miƙe ta shiga banɗaki ta sa ruwa ta wanke fuskarta ta fito. Allah, kai ka san me yake faruwa da mijina. Allah, ka bani ikon cin jarabawar nan da take samun mu. Allah, ka mishi damuwar da ke tare da shi. Na yafe mishi dukkan abin da ya min, wanda ya sani da wanda bai sani ba. Allah, ka yafe mishi. Ta faɗi a hankali tana ɗorawa da amin, sannan ta fito falo. Tana zama Sajida na shigowa, jikinta sanye da riga da siket na ta atamfa. Ƙarasowa ta ta zauna kusa da Ummi, sai ƙamshi take. Sajida, ina kika samo turare mai ƙamshi haka? Murmushi ta yi ta ce yaya ne ya bani rannan, shi ne muke shafawa ni da yaya Zulfa. Murmushi Ummi ta yi. Tun asuba da suka gaisa da yaran suka koma ɗakinsu. Umma, yunwa nake ji, cikina sai ƙara yake yi. Dariya ta bata, gaba ɗaya ƙuncin da take ji na lokacin ta ji ya ɗauke. Je ki taso siyayyinki su zo mu karya. Tashi ta yi tana fita da gudu, ki dai sallama kafin ki shiga. Ummi ce ta tuna mata. Da wuya ma in ta ji ko minti 3 ba ta yi ba ta dawo ta zauna tana mai da numfashi. Duk ba bacci suke ba ma Ummi, ga su nan zuwa. Kai Ummi ta ɗaga mata tana miƙewa ta fita daga falon, Sajida ta bi ta. Wasu cikin kayan ta ba ta ta taya ta ɗauka suka kai falon. Su duka suke zaune, Tayyab ya soma tambaya ina Abba. Zuciyarta ta ji ta doka, bai taɓa tafiya wani waje ya kwana bai faɗa ma yaran shi ba. A sanye ta amsa shi da sun yi tafiya yau shi da kawunku, sai jibi idan Allah ya kai mu za su dawo. Da mamaki a fuskar Zulfa ta ce amma bai faɗa mana ba. Dawud ya karɓe da faɗin tafiya har kwana 2 Ummi baki tashe mu mun mishi sallama ba. Hankalinta ta mayar kan haɗa musu tea ɗin ta ce sauri yake shi yasa, ko dai ku yi mishi addu'a kawai. Shiru suka yi, babu wanda ya sake cewa komai. Ta san yadda su duk suke son tea ɗinsu, ta haɗa ta miƙa musu. Farfesun naman a babban filet ta zuba su ci gabaki ɗaya. Ba don tana jin yunwa ko daɗin tea ɗin ba. Turawa kawai take saboda jikinta na buƙatar abin da zai yi aiki a kai. Sai dai ita da Sajida kaɗai ke ci. Dawud wasa yake da cokalin shi cikin kwaf ɗin. Tayyab kuma ya ma matsa can gefe yana kurɓar ruwan tea ɗin kaɗai. Zulfa ta kalla. Tun naman da ta sa hannu ta ɗauka ne take taunawa kamar tana cin cingam. Kamin ta kalli Ummi da faɗin ba na jin yunwa.
Bari na shirin Islamiyya kaman ku gama. Bata jira Ummi ta amsa mata ba ta miƙe tana barin ɗakin. Tayyab ya ƙarasa kwankwaɗe tea ɗin kamar an mishi dole. Ya ajiye kwaf ɗin yana miƙewa shi ma. Ni ma bari na shirya. Da ido ta bi shi har ya fice, da ƙyar ta iya haɗiye biredin da ke bakinta tana kora shi da tea ɗin. Ta ajiye kwaf ɗin idanuwanta a ƙasa. Har Sajida ta gama karyawa ta miƙe ita ma Ummi ɗin ta ce in ɗauki sabuwar jakata in je da ita. Kai ta ɗaga mata Zulfa da ta fita da gudu tana jin daɗi. Kamin ta tsayar da idanuwanta kan Dawud. Tun da ya sauka suka gama aji shida bai koma Islamiyya ba. Yakan je ɗaukar karatu duk Asabar da Lahadi ya dawo abin shi. Da ta yi mishi magana ya ce aji za su ba shi ma. Bai da haƙurin tsare yara shi ya sa ya bar zuwa sai ta ƙyale shi. Sai tea ɗin nan ya huce ko Dawud? Sai lokacin ya kalle ta yana jan wani numfashi haɗi da fitar da shi. Ba na jin yunwa ne Ummi. Jin ta yi shiru bata ce komai ba ya sa shi miƙewa. Kai ma baka ce komai ba. Wani guntun murmushi ya ce Allah ya dawo da shi lafiya. Ya faɗi yana ficewa daga ɗakin. Ta lumshe idanuwanta ƙuncin da take ji ya sake dawowa. Walwalar yaranta na da muhimmanci a wajenta. Ba ta son ganin su cikin wannan yanayin. Suna kewar abbansu duk da yau ne ya tafi. Yana nan suna ganin shi kullum a satin nan. Amma baya cikin rayuwarsu kamar yadda ya saba. Jikinta babu ƙarfi ta miƙe ta shiga ɗaki. Kuɗin watansu ta ƙirgo da na Islamiyya. Ƙara musu ta yi a kan na kullum tunda sun ƙi karyawa su ci abinci a can. Ta san su da gida sai yammaci. Abincin rana ma Tayyab ne yake dawowa yana ɗaukar musu. Ko Dawud ya kai musu wani lokacin har bakin ƙofa ta raka su ta yi musu addu'a. Ta saka su su ma suka yi sannan ta dawo cikin gida. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.